Wasu abubuwa za su zo na ba da misalai da sauransu. Saboda haka ni wannan hadisi, hadisai ne guda biyu da suke magana kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisin Anas dan Malik, wanda Imam Muslim ya rawaito shi da wani Imam Muslim. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Aina abi? Ina babana?" Yana nufin babana dai ya mutu tun a zamanin jahiliya, yake abin da yake nufi kenan. Yanzu ina yake? Mana aina abi, yana aljanna ne ko yana wuta? Annabi ya ce: "Abuka finnar, finnar, babanka yana wuta." Mana babanka nan da ya mutu a zamanin jahiliya yana wuta, yana cikin wuta yanzu haka. Saboda haka mutum ya juya, ba haka ya so ba ya ji, watakila tabbas za mu ɗauka watakila dai ba haka yake so ya ji ba, ko kuma dai yana so dama dai ya ji gaskiyar, kar mu ɗora masa abin da bai babu shi a rubuce. Falamma taqaffa, lokacin da mutumin ya bar ya ba Annabi baya, da ahu, Annabi sai kira shi ya ce a zo masa da shi. Annabi sai ya ce masa: "Inna abi wa abaka finnar, lallai babana da babanka dukansu biyu suna cikin wuta." Hadisi abin da ya shafi mahaifin Annabi, mahaifin Annabi kenan, mahaifin babansa. Hadisi na biyu ya shafi gyatumarsa ne, shi ma hadisi ne sahihi, Imam Muslim da wani Imam Muslim sun rawaito shi. Abinda hadisi yake cewa, Annabi sallam yana ga duniya: "Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li." Na nemi izinin Ubangiji na na nema wa gyatuma ta gafara, amma bai bani izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Sannan na nemi izinin sa in ziyarci kabarinta inda take, don yana kan hanya ne, ya biyo ta hanya daga Makka zai dawo Madina. Allah ya bani izini, amma bani izini na gafarta mata. Wannan hadisi ne ingantacce.
Da haka duk wani ba Mu'awiya dan ya ba da guba ba ma mamaki. Iyayen Annabi sun fi iyayen kowa, ƴaƴan Annabi sun fi ƴaƴan kowa, sahabbansa na gari sun fi sahabban kowa. Ga kuma hadisi mai kamar misalin ɗan rana na imani a ransa zai fito daga wuta, amma iyayen Annabi wuta aljanna ta a haka, amma banda iyayen manzon Allah a ciki. To me amfanin duk a fito din in dai waɗannan suna ciki? Ai da taban kunya a goshin shugaba kenan. Wanda suke iya wannan kalmomin ba su san girman manzon Allah ba ne, dan ba sai na Amina suke taɓa ba, ɗan da ta haifa suke wulakantawa. Ramar giwa kunyar daji, in ji masu magana. Nana Amina a wuta abin kunyar waye wannan? Abin kunyar ta ne? Ta ɗauka a cikinta wata 9, ɗabaƙan an ɗabaƙin, ta yi naƙuda ta haifa, duniya duk ta rabauta ta fa aljanna, ita a tura ta wuta, aibi ne gawa. Mutanen banza, mutanen wofi da ba su san mutuncin manzon Allah ba. An magana ku ce Buhari ne ya ruwaito, magana nawa ya ruwaito ba ku yadda da ita ba. Buharin ya ruwaito su Muawiya bugatu ne, yan wuta, sun yadda, saboda shi ya fi iyayen Annabi a gunsu, ya ma fi Annabi. Haka ne? Ƙarya suke. Wadan Bukhari ya ruwaito abu nawa ya ruwaito ba su yadda da shi ba. To jama'a, waɗannan hadisai na zagin iyayen manzon Allah da bafannin Annabi na gari da iyalan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah, an saka kwansu ne a Sham. Zantukan banza ne da na wofi, kuma ƙarairayin banza ne da na wofi. Kuma in dai ba sun ba mu dafi mun ci ba, to za mu yi rubutu insha Allah ta'ala akan matsalar.